Auren Kwangila, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 19. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata ne daidai inda ɗagowa ta tana kallon shi da idanuwanta da suka fara canza kala, ta ga shi ma kallon ta yake da rinannun idanuwan shi. Waye shi? Ya tambaya yana wuce. Bata amsa ba kuma bata bar kallon shi ba. Na ce, "Who the hell is he?" Ya faɗa cikin ƙaraji har jijiyoyin wuyan shi na bayyana. A littafin da gabata masu saurare, idan ba na manta ba, ta wurare ne muka dakata. To tun da dai har bata faɗa masa waye ba, to yanzu dai a yanzu sai mu ɗaura cikin littafi na 19 kamar yadda na sanar da ku. Gyara zaman da ta yi ba tare da ta ce komai ba, zuciya tana suya, tashi ta tana gyara squeezing ɗin rigarta, sannan ta nufi hanyar ɗakinta. Shan gaban ta yi cikin ƙuluwa. "Magana nake miki," ya daka mata tsawa. Watsa mishi ya jajayen idanun da ta yi wanda ke ƙoƙarin tara ruwa, ta ce, "Gife." Na ce, "Me haɗin ki da shi? Eh, kin wani taho kina yaƙe mishi baki kan hanya ko? Abun da ya kawo ki kenan? Eh? No modesty, no class. Ya zo yana miki magana, bom, sai washe baki. Eh. Wa ya san ma what will come next? Eh? Are you that desperate?" Ya faɗa cikin hayayyako mata. "And don't forget it is me, my life. Ina ruwanka, me matsalarka, damuwarka? The last time I check, babu wata alaƙa tsakaninmu. I owe you no explanation. It is none of your damn business. Ko me ka gani muna yi ba ruwanka ba ne. Ko hugging ɗin shi ma ka ga na yi, ban ga abin da ya shafe ka ba." Ta faɗa cikin tsiwa da isa da takama. Damƙar hannunta ya sake da ƙarfi don ji yayi kamar ma zai ƙille ɗan hannun nata. "Ni kike faɗawa haka?" Kiciciyar ƙwace hannunta take, hawayen da take ƙoƙarin riƙewa a ƙwarmin idanuwanta ya ƙara gangarowa. "Ka cika ni, ka cika ni, ka cika ni." Tana faɗa bakinta yana yin wani kala. Na ce, Ni kike cewa you can hug him?" Ya faɗa still dai damƙe da hannun shi. Shi kanshi ya san what he is doing was wrong. Amma ya rasa dalilin da yasa ya kasa control ɗin kanshi. Wani abu ma mai zafi ke taso mishi daga ƙasan zuciya har zuwa ma maƙoshi. "Leave me alone," ta faɗa tana ɗaga ɗayan farin hannun nata da niyyar marin shi, amma ya damƙe shi, shi ma ya haɗa da wancan ya riƙe. Fashewa ta yi da kuka tana kiciciniyar ƙwacewa don ji take kamar ma garwashin wuta ke riƙe hannunta, tsabagen zafi da ƙashinta da fatan take yi. Jingina ta ɗan yi da bango, still dai riƙe da hannayen nata da hannun shi guda ɗaya, kuma ya ɗago fuskarta da ta jiƙe sharkaf da hawaye ya ce, "Don't ever let me see you with that guy again." Ya faɗa yana nishi sama-sama kamar ma wanda aka masa dole wurin furta maganan, ko in ce ya gudun wasan tsere. Ƙalaton yawu ta ya bakinta ta tattafo shi ta yayi foshi ya kauda fuska. "I hate you, damn you," ta faɗa cikin kuka sosai. Tsayawa yana kallon ta yadda take kukan, jikinta har rawa yake in the process. Sai yanzu ma yake wondering in why yake behaving like this. Me yasa, me yana shi a ciki? Dan ya ganta ma da wani, ina ruwansa, ina ruwan shi da ita, to har ma zai tsaya yana damun kanshi. Tsayawa yana kallon yadda ma hawayen take gangarowa, duk gangaren da yake jin shi yake ma kamar ma gangare yana yi a cikin zuciyar shi ne. "I hate you with passion," ta faɗa cikin rawar muryar kuka. Sosai kalmar ta dake shi. Wannan shine karo na farko da ta taɓa furta mishi kalmar ƙi, amma wannan karon kalmar ta fi dukan shi bisa ma na farko. Sakin hannayen nata yana kallon ta. Sulalewa ta yi ta zauna a ƙasa, sannan ta cusa kanta tsakiyar ƙafafuwan shi tana ci gaba da kuka. A hankali ya dinga ja baya still da idanun shi akan ta har ya isa bakin ƙofar shi, sannan ya juya ya buɗe ya shiga ya rufe. Jingina yayi da ƙofar yana sauraron siririyar sautin kukanta. Hannu ya sa cikin gashin kanta yana ɗan harmutsawa, ya rasa ma abun da ya sa har ya zo ya kai ga yin haka. He is too harsh on her. Ya rasa dalilin ɗaukar zafin da ya yi da yawa. Nan take abun da yake gudu kenan ma, shi yasa tunda Amir ya fara gaya mishi yana son ta ɗazu, ya yi saurin bar mishi wajen, don dai ji ma yana neman kasa control ɗin kanshi. Amma sai me, sai ganin ta yi tare da shi suna fira har da dariya. Bai iya misalta abun da ya ji a lokacin ba, don baya misaltuwa. Ji yayi kamar ma yayi dive.
Bai iya misalta abin da yake ji a lokacin ba, don baya misaltuwa. Ji yayi kamar ma yayi diving wuƙa a cikin mutumin kawai. Shiru yayi yana sauraron sautin kukanta da ya fara raguwa, wanda ma yake ji kamar ma ana ɗiga mishi ne dalma a cikin zuciya. Jin bai iya ci gaba da sauraron ya sa shi shigewa toilet, ya je bakin sink ya buɗe tap ɗin yana ɗauraye hannun nashi. "I hate you." Maganar ta dawo mishi. Ya sani tun ba yau ba cewa ta yi ta tsane shi, amma furtawa da ta yi da kuma yanayin da ta furta yau ya sa shi sanin ba ƙaramin tsana ta yi mishi ba, wanda kuma hakan ba ƙaramin karta mishi zuciya yake ba, tamkar wani wanda ana goga abun gogawa akan dutsen wuta. "Ya Rabbi, take control," ya faɗa yana kallon kanshi ta madubin toilet ɗin. Ita ko sai da ta sha kukanta ta koshi sannan ta lallaɓa ta shiga ɗakinta, a daddafe ta kwanta sannan ta ɗora daga inda ta tsaya. Tunda take bata taɓa tsanar halittar kamar yadda yau ta tsani AA ba, kuma bata jin ma za ta iya tsanar wani kamar yadda ta tsane shi a rayuwa. A taƙaice dai dukansu biyu, kai har ma da Amir, yadda suka ga rana haka suka ga dare, don babu wanda ma tunani ya bari ya bacci. Washe gari bayan sallar asuba, Asharaf na kan hanyar shi ta dawowa gida ya ji ana mishi sallama ta baya. Ko bai juya ba ya san Amir ne. Da farko kamar yayi banza da shi, sai kuma ya tsaya ya juya yana amsa masa sallaman nashi, fuskar sa a tamke tamkar wanda ma bai taba sanin me dariya ba. Ganin yadda ya tamke fuska ya sa Amir din mika mishi hannu suka gaisa cikin ɗarɗar. "Bro, please ka yi haƙuri. Na yi ma sister ɗinka magana ba tare da izininka ba." "It's okay," in ji Asharaf yana shirin wucewa. Saurin bin shi yana cewa, "I'm so sorry bro, wallahi tsakanina da Allah nake son sister ɗinka. Please ka bani dama please," ya faɗa yana maraicewa. Wani zafi ya kuma ji a zuciyar shi na yi mishi kamar ma dai jiya. Da ƙyar ya iya control ɗin kanshi ya ce, "Ba sister ta bace, she is my wife." Cak Amir ya yi suman tsaye, idanuwan shi a ware. Shi kawai Asharaf bai ƙara kallon shi ba, yayi gaba zuciyar shi na soya. Bin shi Amir ɗin yayi da kallo baki buɗe cikin tsananin mamaki da kunya. Oh no, matar shi? What have I done? Inna lillahi. Ya daɗe nan tsaye cikin jimami, sannan can da tsayuwar tashi ta ishe shi ya nufi gida jiki a saɓule. Ha, laifinka ne? Ai ko abu ne ma ya faru ba laifinka ba ne, shi ya ce kanwarsa ce. To. A haka ranar Saturday da Sunday ta wuce, babu wanda ma ya ƙara saka ɗan uwan shi a idanuwa. Wasan ɓuya suka yi tsakanin su don ba su ma yarda suka haɗu ba. Ranar Monday ma saboda meeting ɗin da za su ya sa su haɗuwa. Meeting ɗin maraice ne, don haka sai 4 saura da rabi za su bar gidan. Kamar ko da yaushe ma yau ma motar tsit take, babu ma mai ko motsin kirki a cikin su, in banda dai taɓa birki da waye-waye da ake yi a ɗan jingunu ba abin da kake ji. Sanye take da riga da siket na material da ta ɗora bakar after dress a kai, ta yi rolling ɗin gyalen after dress ɗin a kanta. Ƙafafuwanta sanye da flat shoes masu igiyoyi, hannunta riƙe da bakar purse. Shi kau sanye yake da bakar suit mai light blue ɗinki shar da ita. Necktie ɗin shi ma blue, sai takalmi cover shoes ɗinsa baƙaƙe. A harabar kamfani ɗin suka yi parking sannan suka fito. Asharaf ya yi gaba hannun shi riƙe da briefcase, ita kuma ta mara mishi baya tana biye da shi. Alhamdulillah komai ya tafi daidai, sun biya rabin kuɗin kuma sun yi signing ɗinsu dukkaninsu har da ma shaidu, sannan kowa na da kofi ɗin takarda saboda tsaro. Sai da suka ɗan yi fira sannan suka tashi suka tafi. A wani corridor da bai da nisa da ofis ɗin da suka yi meeting ɗin ne igiyar takalman Saudar ya warware. Tsayawa ta yi ta ajiye purse ɗinta akan wani tudun, ta duka ta fara mai da ɗaurin. Jin kamar ba a biyo shi ya sa shi tsayawa ya waigo. Saurin ɗaure takalmin ta yi ganin ya zuba mata wannan ma'aikatun idanuwan nashi, sannan ta tashi ta taho suka wuce. Rabon da magana ta haɗa su tun ranar Juma'a da daddare ɗin nan. Haka suka jera har suka isa mota, har ta kama handle ɗin motar za ta buɗe sai ta tuna da purse ɗinta. Ɗan laluɓa jikinta ta yi, ta ji ba ta nan, sannan ta juya tana waige-waige. Ya lura da ita, hakan ya sa shi tsayawa yana kallon ta. Ɗagowa ita ma ta yi ta kalle shi, ta ga ita yake kallo, sai ta ɗauke kai. "What?" Ya tambaya a hankali, abin da bai taɓa yi ba kenan. "My purse," ta amsa ƙasa-ƙasa. "Okay, go get it," ya faɗa yana shigar mota. Babu musu ta juya don komawa ɗaukowa, tana mamakin ma yadda yake magana cikin sanyi kamar ba shi ba. Taɓe baki ta yi tana tsaki, don hakan ba zai canza tsanar da take mishi ba kwata-kwata. Shi ma bin ta yi da kallo har ta shige, sannan ya sauke wata nan nauyin ajiyar zuciya. Hannu ya sa yana shafa kanshi daga gaba zuwa baya, yana tunanin ma abin da ke damun shi kwana biyu. Har yanzu baya son gaskata abin da yake ji game da ita, amma it look real. Ya kusan mintuna 10 yana jiranta har ya fara ƙosawa sai gata. Da a da ne Da yanzu ya ɗau zafi, amma sai tsintar kanshi yayi da kasa yi mata magana. Shiga ta ta rufo ƙofar, ta jingina da kujerar ba tare da ta ce komai ba. Shi ma bai ce mata komai ba, ya tada motar suka fice. Sai da suka fara tafiya sannan ya juyo ya kalle ta, ya ga jingine take da kujera take lumshe idanuwa kamar ma mai yin bacci. "Jibi, jibi fa za mu koma," ya faɗa kamar ma wanda aka yi wa dole maganar. "Okay," ita ma ta faɗa ƙasa ƙasa. Daga haka babu wanda ya sake cewa komai har suka isa gida. Ina nufin masaukinsu. Washe gari da hantsi ta fito daga gida sanye cikin dogon hijabi har ƙasa, don ma ba a hango kayan da ta saka a ciki. Ƙarfe 12n rana ne, amma sai kai tunanin 7 ɗin safe ne, saboda lulumi da ake yi da komai na buje. Direct Block 37 ta nufa, ta kwankwasa ƙofar gidan. Shiru ta ji, hakan ya sa ta sake bubbugawa. "Yes," ta ji an faɗa daga ciki, sai kuma ta ji taku na tunƙaro ƙofar, alamar ana zuwa. Buɗewa aka yi, Rayyana ta bayyana. Waro idanuwa ta yi kamar ma wanda ta yi gamo, tana rufe bakinta da tafin hannu. Harara Saudat ɗin ta galla mata tana cewa, "To, na shigo ne koko na ƙara gaba?" Saurin kamo hannunta Rayyana ɗin ta yi tana cewa, "Oh Saudat, ki shigo mana, I am sorry. Wallahi tun washe gari na so na zo, amma tsoron shi nake ji. Ina tsoron na je na tadda shi ko ya tadda ni gidan." Ware idanuwa ta yi, "We are so sorry," ta faɗa tana jawo ta cikin ɗakin cikin ƙulwa. "Wannan sorry ɗin duk na menene to?" In ji Sauda tana ƙwace hannunta ta nemi kujera ta zauna. Dawa Rayyana ta yi kusa da ita ta zauna tana cewa, "Wallahi tun ranar da muka shiga tashin hankali, musamman Amir, gani gani muke dukan ki zai, babu yadda bai yi da ni ba na zo gidanku ko na gaya mishi block ɗinku, amma tsoro ya hana ni, don gani nake a yanayin shi ɗin nan yana iya haɗawa da mu ma ya make. I'm so sorry. Hope bai miki komai ba ko?" Ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Tsaki ta sake ja ta ce, "Ni babu wani abun da ya min dalla, ni abu daban ya kawo ni, kin zo kin wani ishe ni da surutu ya ja ja ja," in ji Saudat, don kwata-kwata ma ba ta son a yi maganar kwata-kwata. "Ayya, ai dole na damu, ai har yanzu Amir bai bar damuwa ba kuma bai bar damuna ba. Wai in baki haƙuri, bai san ma ke matar aure ba ce." Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle ta. "Wa ya faɗa miki ni matar aure ce?" Ta tambaya a mamakince. "Amir mana. Sun haɗe da mijin naki ne, yana ba shi haƙuri, a nan yake faɗa mishi. Ai wallahi yana da gaskiya, dole ne ya kishi. Imagine wata ta zo ta ce miki tana son shi kuma the next minute ki gansu tare, ai dole ki jawo shi," in ji Rayya. Banza Sauda ta yi da ita ta ƙyale ta, don ita ma har ma mancewa ma take da wani wai aure da ke kanta. Jinta take so free kamar ma ba matar aure ba. Ganin za ta sake magana ta yi saurin katse ta da, "Look Rayyana, komai ya wuce, ni nan abu daban ya kawo ni, idan kuma ba za ki saurare ni ba, fine." Sauri riƙo hannun nata Rayyana ta yi, ganin za ta tashi tana cewa, "Okay, jira ni kin ji, I'm sorry." Sai ta murguɗa mata baki cikin wasa sannan ta ce, "Gobe za mu koma Najeriya." Dafe ƙirji Rayyana ta yi da sauri kamar ma wanda aka yi mugun abu. "What? Please, wasa kike? Na san wasa kike ko?" In ji Rayyana, unbelievable. Unbelieving. Wallahi da gaske nake, me abun wasa a ciki? Oh my good Lord, Saudat. Akan wannan abun za ku tafi? Please kar ku tafi, zan kira Amir ya zo har gida ya ba ku haƙuri dan Allah, kin ji? Tsaki Saudat ta ja cikin takaici. "Look, ni fa na gaya miki, na ma manta da wannan babin. Dama abu ya kamo kuma mun gama, shi yasa ma za mu tafi." Ta faɗa tana kallon yadda ma duk Rayyana ta bi ta susuce. "No, na san duk saboda abin da ya faru ne. Please don't leave. Wallahi bai san ke matar aure ba ce," ta faɗa cikin maraicewa. Tsaki Sauda ta ja ta miƙe tana cewa, "Bari ma ki ga in tafi tunda dai ba kya da ganiyawa." Saurin shan gaban ta Rayyana ta yi tana cewa, "Okay, ki rantse please. Ki rantse. Ba saboda hakan za ku bar nan ba, dan Allah rantse na ji." Tsaki Sauda ta ja ta ce, "Wai na taɓa yi miki ƙarya ne? Ni dai please ki rantse." "To na rantse. Mun gama abun da ya kamo, shi yasa za mu tafi. Ke tunawa da ma abun da ya faru, ni har na ma manta fa, bari in gaya miki. Yanzu haka ma zuwa ne na ji babu inda za ki, an jima ku raka ni shopping ke da Levent." Sai a sannan ma hankalin Rayyana ya kwanta, har ma wani sauƙi ta ji, haka ya ta sauƙi ajiyar zuciya. "Better. Na zaci ma saboda haka za ku tafi an maganar ma shopping, it is capital. Yes. Ko da inda zani ba zan bari wannan damar kasancewar da ke na ƙarshe ta subuce min ba, bari in faɗa miki. Wa ya sani ma ko ba za mu sake ganin juna ba," ta faɗa tana langobar da kai gefe. "Insha Allah ma za mu sake haɗewa ko? Okay? Ko ba yanzu ba ma," ta faɗa ita ma tana langobar da kai kamar wasu mata da miji. I will miss you," ta faɗa tana rungumo ta. In ji Sauda tana murmushi.
Ganin bata da niyyar sakin ta yasa ta yi mata cakulkuli, wanda hakan ya sa ta saurin sakinta suna dariya tare. Ok, now tafiyar na nan ko? Lovin za ta samu zuwa kenan. Yes, yaushe za mu tafi? Ƙarfe 4 dot zan zo nan. Idan ma ba ku shirya ba zan yi tafiyata, ta faɗa cikin kashedi. Yes ma, in ji Rayyana tana sarawa. Suka yi dariya gaba ɗaya sannan suka fita tare da ta yi mata rakiya har ma kusan kaiwa gida sannan ta koma. Ƙarfe 4:33.2. Zan yi tafiya ta fa, in ji Sauda da ke ƙofar gidan su Lovin, fuskar nan nata haɗe. Rayyana da ke gefenta sanye da wando da t-shirt sai purple jacket, ita iya gwiwa aka yi gashinta a waje. Ta kama hannun Sauda tana can. Kinga, zo mu tafi, she's not serious. Sauda sanye take cikin lace ja, riga da zani, ta yafe gele baki stylishly. Kallo ɗaya zaka mata kasan cikakkiyar Bahausa ce. Ni mu tafi, in ji Saudat. Tana bin Rayyana. Da gudu Lovin ta fito daga cikin gida takalmi a hannu tana cewa, da Allah ku jira ni please. Sai ta iso motar sannan ta ajiye takalmin ta saka tana numfarfashi wai don ta yi gudu. Sanye take cikin bakar English gown mai tsaga a baya, kanta kuma ɗauke da hula fara, sai ƙatuwar handbag ɗin hannunta. Haka suka shiga motar Rayyana ɗin suna ma juna tsiya. Rayyana ce ko Raina ce? Kai, Rayyana ce. Ta zauna mazaunin direba sai Saudar gefenta sai Lovin a baya. Haka suka tada motar suka bar wajen suka kama hanyar fita daga estate ɗin. Babu laifi sun yi spending ɗin good time at a shopping suka yi kamar ma babu gobe. Duk abin da ta gani ya burge ta sai ta ɗauka. Haka suka jero suna shopping suna fira da dariya gwanin ban sha'awa sai da suka gama kaf sannan aka buɗe babin selfie wai hotunan tarihi. Sun yi hotuna har da na hauka, daga ƙarshe da ya rasa style ɗin da za su yi suka yi sai suka ta style ɗin hauka suna dariya. It is happy movement for them. Don ji suke ma kamar har su dawo gida. A taƙaice dai sai gab magariba suka baro supermarket ɗin. Nan fa suka sako duk kayan da suka siya a mota suka shiga. Wannan karan Sauda ce ta tuƙo su, suna tafi suna tsokanar juna suna dariya cikin nishaɗi. Ko da suka iso ma har an gama idar da sallar magariba. Kofar gidansu Sauda suka yi zango don duk tafiyar su ta fi su kaya. Sai da ta gama sauke kayanta kaf sannan suka yi sallama akan sai sun zo ban kwana gobe idan Allah ya kai su. Haka ta cicciɓi kayan niki-niki ta shiga gida. A falo ta gansu zaune yana danne-danne a laptop. Kallo ɗaya ta mishi ta kau da kai ta wuce shi kayanta. Kayan na rinjayarta. Binta da kallo ya har ta kai bakin ƙofar ta ajiye su ta buɗe ƙofar sannan ta kuma kwasa ta yi ciki ta rufo ƙofar. Ajiyan zuciya ya sauke yana shafa kanshi a hankali sannan ya ci gaba da abin da yake. Washe gari tunda ta tashi da asuba ta kasa komawa, dama jiya ba wani baccin kirki ta yi ba. Ji take kamar ma ta jawo lokacin don lokacin ba wani mata gudu yake ba. Flight ɗin ƙarfe 10 daidai za su tashi, amma tun ƙarfe 7 take falo zaune sai gyaran zama take, agogo kau ta duba shi ma ya fi a ƙirga don kallo take ma kamar baya gudu. Ƙarfe 9 daidai sai ji ta yi ana knocking ɗin ƙofar falo, saurin tashi ta yi ta je ta buɗe. Ihu ta sake ganin Loven da Rayyana tana kankame su cikin murna. Mu da ba a gamu ba sai juyawa, in ji wata da ke baya. Sai a sannan ne Saudat ta ankare da su ta ga suna da yawa ma har da Dr. Zara. Saurin sakin su ta yi tana yi musu iso cikin fushi, a cikin sakin fuska. Nan suka shiga suka zauna ta je ta kawo musu ruwan sha sai washe baki suke. Sai murna ake za a ga gida kamar irin can ya fi ɗin nan mako, in ji wata cikin su. Kamar jira ake nan fa falo ya kaure da cafka, kowa ma na faɗin albarkacin bakin shi, ita ko dakta sai dariya take musu. Jin hayaniya a falo ya sa shi cikin mamaki sosai ya shiga mamakin. To, gidan dai babu kayan kallo bare ma ya ce kallo aka kunna. Kuma ma wannan bai kama ma da kallo ba, ya fi ma jin hayaniyar a zahiri. Saurin kammala shirin nashi yana duba agogon hannun shi don har 9:30 ta yi. Turus yayi da ya fito ya ga gungan mutane zaune a falo sau da tsakiyarsu suna ta dariya. Ganin su ya sa su natsuwa suna gaida shi. Ƙarasawa yana amsawa yana kuma gaida dakta. Sai Najeriya ko? In ji Dakta Zara cikin tsokana. Dariya kawai yana shafa kanshi. To Allah ya tsare. Wish you safe journey. Ku gaishe da mutanen Najeriya. Insha Allah zan zo wata rana har gidanku tunda duk mun yi exchanging ɗin number, ta faɗa cikin fara'a. To Allah ya sa, in ji Asharaf yana satar kallon Sauda da take murmushi. Farin ciki da take a ciki ne a fili yake ya gagara ɓoyuwa ya bayyana. At least za ta koma ƙasarsu za ta ji daɗi at last Yanzu komai ya zama mata normal. Fitowa suka yi tare da gungun mutane, sai tsokanar ta suke suna biye musu. Har mota suka raka ta, har buɗe mata ƙofa ta shiga. Sai kuma a sannan suka fara marere cewa wai za su yi missing ɗin juna, kowa sai tana neman ta yi kamar za ta yi kuka. Haka dai suka rabu zuciya babu daɗi, sai ɗaga wa juna hannu suke har ma suka bar gidan, ko in ce suka bar hangen juna. Koma ta yi ta jingina da kujera tana sauƙi ajiyar zuciya tana murmushi. Shi da yake satar kallonta tun ɗazun zuciyar nashi ya saki ya kau da kai yana mamakin saurin sabo irin nata. Ji yadda mutane suka zo rakiyar su kamar ma sun yi shekaru a ƙasar. Haka motar ta tsit har suka ƙarasa airport. Suna fitowa daga motar ta fara bin airport ɗin da kallo kamar ma jiya ne suka shigo airport ɗin nan da niyyar shigowa ƙasar nan, amma wai yau su ne a ciki da niyyar barin ƙasar zuwa ƙasar su. Can't wait, ta faɗa cikin zuciyarta tana murmushi. Sai da aka gama komai sannan suka shiga jirgin. Kamar wancan karon kusa da juna suka zauna daidai. Ƙarfe 10 dot aka fara sanarwa na kowa ya ɗaure belt ɗin shi. Wannan karan ba a yi ƙauyanci ba, nan da nan ta ɗaura. Jin ana sanarwa na jirgi zai tashi ya sa ta ta koma ta lafe a kujera, murmushi a fuskar ta kuma. Jin ya fara tafiya ya sa bugun zuciyarta ya ƙaru. Jin ya ɗaga ya sa ta sakin nauyin ajiyar zuciya. Bye Madrid, bye Spain, ta faɗa hankali tana buɗe idanunta tana yi wa ƙasar kallon ƙarshe. Tafiyar awa 5 ne babu 'yan mintuna, kamar ma wancan tafiyar. Bacci ne ya awon gaba da ita, ba ita ta farka ba sai gab da za su sauka. Jin suna landing a airport ya sa ta jin wani shauƙi na ɗibanta. Home, sweet home, ta faɗa zuciyarta tana murmushi. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gida. Saukowa aka fara yi, amma sai gani ta yi Asharaf bai da niyyar tashi don latsi-latsin kanshi kawai yake. Hankalinsa kwance, gashi ma dole sai ta tashi ita ma za ta samu damar fita saboda ita take daga ciki shi kuma yana daga waje. Shiru ta ita ma ta ƙi ta tanka mishi, amma deep down she is burning. Sai da ya mula ya sha iska sannan ya tashi ya ƙara wayarsa a kunne sannan ya nufi hanyar fita cikin takun shi na ƙasaita. Bin shi ta yi da kallon takaici sannan ta ja tsaki ta miƙe ita ma ta fita. Kamar wancan karon direba ɗin da zai kai su gida ne har ya zo. Shiga suka yi dukansu gidan baya sannan direba ɗin ya ja su suka fice daga airport ɗin. A parking space ya yi parking suka fito gaba ɗaya. Saudan na ƙarewa gidan kallo, ji take kamar ma ta yi shekara ne rabonta da Najeriya. Komai na daban ne da na can, hatta iskar da muke shaƙa ya sha bamban da na can. Direban ne ya fiddo mata kayanta na boot ya kai mata har falo, ita kuma tana kai su can ɗakinta a sama. Sai da suka gama shigar da kayan tsaf sannan direban ya tafi. Shi kau Asharaf tuni ma ya sake fita don haɗuwa da Sadiq. Sai da ta kammala komai inda ya kamata sannan ta yi wani juyi tana faɗawa akan gado na murna. Bari na kira wannan cali-calen, ta faɗa tana nemo contact ɗin Baby sannan ta danna mata kira. A ɓangaren Ummi kuwa suna zaune, Baby ta yi matashin kai da kafar Ummi ta ji wayar tana ringing. Kamar ba za ta duba ba sai kuma ta duba, tana dubawa wani ihu ta sake tana zabura daga kwanciyar da take a kafar Ummi har ma sai da Ummin ta ɗan firgita. Oh my God, wallahi anti ce, ita ce, wallahi ita ce.
Allah Ummi ita ce, ita ce. Wannan wani irin hauka ne baby? In ji Ummi a ƙule. Sorry Ummi, kalla wallahi anti ce da namban Najeriya. Kenan sun dawo? Bari na ɗaga kar ta tsinke. Ta faɗa tana ɗaga wayar. Ihu ta callara wa Sauda cikin kunne wanda sai da Sauda ɗin ma ta janye wayar daga kunnenta tana dariya. Anti, da gaske ke ce? Yaushe kuka dawo? Anti, da gaske ke ce? Yaushe kuka dawo? Shine ko a gaya mana ko? To mu mun yi fushi. In ji baby tana kallon Ummi. Ummi da take kallonta ita ma fuskarta da murmushi. Ayya autar mata. I'm so sorry. Surprise muka yi muku. Kuma wallahi dawowar mu kenan. Ina Ummi? Ga ta nan tana jinki. A bata. Eh, a bata. Nan ta miƙa ma Ummi wayar. Assalamu alaikum. In ji Ummi cikin muryarta mai cike da natsuwa da ƙwarjini. Wa alaikum assalam Ummi. Barka da wuni. Mun wuni lafiya? In ji Sauda cikin ladabi. Barkan ki dai dota. Ya kuke? Ya hanya? Wannan surprise visit haka? Dariya Sauda ta ɗanyi tana cewa, ayya Ummi ki haƙuri. Surprise muka yi muku. Ai babu komai. Surprise ɗin na da daɗi. Amma da kun faɗa da na turo baby ta gyara muku gidan kafin ku iso ai. Ayya Ummi babu komai ai. Zan yi. Beside gidan ma ba wani ƙuraye ba fa sosai. Duk da haka dai bari ta zo ta kama miki ko? Kun sha hanya kuma sai a ɗora da wahala, ai bai kamata ba ko? To bari ta zo yanzu.
Nan suka ɗan taɓa fira tsakanin ita da mahaifiyar tasa, ita ko Baby tana jin maganar tafiya ta haye sama da gudu don shiryawa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga ta sauko cikin shirinta, lokacin har ma sun gama wayar. Ta amshi wayar ta yi mata sallama, sai rawar jiki take sannan ta fice. Saudat ta ji daɗin zuwan Baby sosai don tare suka gyara gidan kuma ta sa ta nishaɗi sosai. Surutu kau ba a magana don ta zuba kamar kanariya. Sai da suka gama sannan ta yi musu girki suka zauna suna ci, tana kwaɗa mata hotunan da suka yi da su Rayyana a supermarket. Baby sai santin hotuna take don ta kalli hotuna a Real Madrid babu laifi. An sha hotuna a birnin Real Madrid da ke ƙasar Spain. Sai wajajen isha'i direba ya zo ɗaukar Baby, nan fa ta haɗa ta da tsarabar da ta yo musu. Trolley ne guda na ƙananuwa guda biyu. Sosai Babyn ta saki baki tana kallon kayan don ba ta yi zaton sun kai haka ba. Za ta fara ƙorafi Saudat ta hayewar ta sama tana cewa ta gaida Ummi, ta maida ƙofanta ta yi rufe. Babu yadda ta iya, haka ta kwashi kayan ta fito suka wuce. A gida ma sai da Ummin ta saki baki ganin tsarabar. Trolley ɗaya na Baby, ɗaya nata, gaskiya abun yayi yawa. Shaƙe kowanne yake da gown gown masu kyan gaske. Kai, kayan kwalliya da mayuka kan ba a magana. Ita kan fa ta samu yarinyar nan sosai Baby. Ita kuma Ummi turaruka ne da takalmi masu kyan gaske aka fitara mata. Suna zaune suna duba kayan Ashraf ya shigo. Shi ma bin kayan da kallo ya don dai bai san da su ba. Sai da ya zauna suka gaisa sannan Ummin ta fara mishi ƙorafin kayan sun yi yawa. A nan fa ya nuna shi ma bai san da su ba. Sosai Ummin ta ji daɗin abin da Saudat ɗin ta yi, kuma hakan ya linka soyayyar da take mata na da sosai. Nan take ta kira ta tana mata ƙorafin kayan sun yi yawa. Ita dai iyakacinta dariya, bata ce komai ba. Sai daga baya Ummin ta yi mata godiya sosai, kamar dai irin uban kayan nan aka yi mata, amma kasancewar duk ƙanƙantar alkhairi daɗi gare shi yasa ta ji daɗi sosai. Ashraf ko duk wayar da suka yi yana jin su, sai bin kayan yake da kallo yana mamakin halin Saudat. Me yasa ma take son ahalin shi? Me yasa ma bata tsane su ba kamar yadda ta tsane shi? Me yasa ma take girmama ahalin shi bayan bai ɗauki nata a bakin komai ba? Ko sau ɗaya bai taɓa takawa gidansu ba ko wajen Daddy ko Mami da niyyar gaisuwa tun bayan aure. Bai taɓa zuwa ba bare ma su saba da juna. Amma gashi ita ta zama kusan kullun jinin su don yana ganin zallar ƙauna da suke mata da kuma wanda take musu. Haka ya bar gidan jiki a saɓule, ƙwaƙwalwar shi ma cunkushe da tunani kala-kala iri-iri. Yana jin shi cikin wani yanayi mara misaltuwa. Ko da ya isa gida ma har 10 ta kusa, bai iske ta a falo ba kamar da ya yi tsammani. Kashe wutar falon yayi ya haye sama a hankali. Ƙofar ɗakinta da ke rufe ya tsaya yana kallo ba tare da ya san dalili ba. A da babu ruwan shi da ɗakinta don kar ma idan ma bai manta ba yana nan, amma yanzu ji yake kamar ma ya je ya bubbuga ya ta fito ya ganta kawai. Ya daɗe yana kallon ƙofar sannan ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya murɗe handle ɗin ƙofar ɗakin shi ya shiga jiki a mace haka yake. A ranar haka yayi ta juye-juye yana tunane-tunane har bacci ɓarawo yayi awon gaba da shi. Washe gari ba su tashi ba, ba su haɗe ba lokacin da suka tashi, lokacin da ta fito ma har ya fita ofis. To dama sai Monday za ta yi resuming, domin haka yau gida za ta wuni. Ta ji daɗin zuwanta gida don murna suka yi ta yi da suka ganta kamar ma su maida ta ciki don so. Su ma tsarabar su ta fiddo musu ta ba su suna ta murna. A nan ta yini suka sha firarsu sannan da maraice as usual ta wuce mall ɗin Daddyn. Sosai Daddyn shi ma ya yi murna da ganin ta, sai nan da nan yake da ita, ya rasa ma inda zai saka ta don murna da farin ciki. Shi ma ya sha tsaraba dangin su agogo, takalmi, turaruka da sauransu. Ba ita ta dawo gida ba sai bayan isha'i, ko da ta dawo ma bai dawo ba, don haka hayewar ta sama ta yi kawai. Shi ma kamar jiya sai da ya daɗe yana kallon ƙofar yana jin ita ma ta fito. Daidai lokacin ya ganta, ya ma rasa dalilin son ganinta, amma kawai ji yake yana son kallonta. Ina ma a ce ta fito kamar yadda yake ji a ran shi ta fito daidai yanzu. Rabon shi da ita it is tun jiya ma, amma ji yake kamar ma ya yi wata ne bai ganta ba. Sai da ya gaji da tsayuwa sannan ya saka hannu ya shafa kanshi a hankali. "Ya Rabbi, take it easy on me," ya faɗa yana kallon ƙofar again. Sannan ya yi ajiyar zuciya ya buɗe nashi ƙofar ya shiga.
Gurguje. Yau Monday, rabon da Ashraf ya saka Saudat a idanuwa tun ranar da suka dawo daga Spain. Yau kwana 4 kenan. Tun yana ɗaukan abun yake ji a wasa, har ma abun ya fara bashi tsoro. Sosai ya biya susuce, don ma miskili ne, shi yasa ma ba a ganewa, amma shi kaɗai ya san abun da yake ji. Gashi gida ɗaya suke, amma miskilancin shi ya hana ya je wajenta ya ganta, don gani yake hakan ma kamar zub da aji ne. Ita ko Saudat har ma mancewa take ma da shi a gida, don a ranakun nan ta shiga busy ba kaɗan ba. Shi kaɗai ke haukan shi, don wani sa'in ma mancewa take ma da wanzuwar shi a gida. Tun da wuri ya shirya yau ya wuce ofis, ba don komai ba sai don ya ganta. He was glad cewa finally zai ganta, tun da dai dole yau za ta zo aiki. Haka ya ci gaba ya ci gayun cikin green sheet wanda ma ya bala'in amsarsa, sannan ya fice. Sai dai me, yana zuwa kamfanin wani mummunan labari ya riske shi wanda ya matuƙar girgiza shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, ban dakata ta wuraren da ya kamance mu dakata haka ba, amma a wannan littafin za mu dakata. Wani labari ne? Ba dai kan mutuwa ta yi ba ko kuma ta ƙi fitowa aiki ne? Shin me ya faru ne? Ni dai na san daga yanayin da nake karatu kun gane ma ba na cikin mood ɗin da ya kamata in karanta muku littafi. Amma na yi amfani da wannan damar ne wurin in ba ku haƙuri, duk da dai kun san uzuri na ciwo ko shi baya da baka da tabbas ɗin ka warke, kuma mutuwa ma yakan iya riskanka a duk lokacin da ya so. To da wannan nake ƙoƙarin ba ma dukkanin kafatanin masu bibiyan labarin a wannan lokuta, ko in ce masu bibiyan wannan labaran guda biyu, Sai Ka Aure Ni Dole da Auren Kwangila, ku yi haƙuri na sanya muku ranaku ana samun akasi wanda hakan baya rasa nasaba da rashin lafiya. Kana da kuma yanayin yadda ake kawo muku labarin da kuma yanayin yadda ake ba ku labarin, wato karatun ya zo daidai, wani ba zai zo daidai ba, wani ya zo da shirme, wani ya zo a yadda dai ya kamata. Sai ku ci gaba da haƙuri da mu, yau da gobe sai Allah, kuma wata rana sai labari insha Allah. Duka duka a nan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na gaya muku, sunana Abubakar Sadiq Namiji wanda ke karanta muku wannan labari mai suna Auren Kwangila. Amma fa ba na Sumayya Abdulkadir ba, wato wannan na